Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina ma dukkanin al'ummar musulmin duniya barka da wannan lokaci. Da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya tabbatar mana da alkhairin da ke cikin wannan rana. Ni ne dai naku a kullum wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha, wanda yake ci gaba da gabatar muku da wannan sabon littafin nan namu mai suna Matar Mamman, wanda shahararriyar marubuciyar nan Maryam Abdulaziz, wacce kuka fi sani da Mai Ƙosai, ta wallafa shi. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana liking da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a nan gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Dan girman Allah ka yi mini rai. Wallahi ban shirya zama tsohuwa yanzu ba. Kana kallo ko Mamman ɗina ban aura ba balle na haifa? Maganar ta sake katsewa sakamakon fyalle mata baki da ya yi da ‘yan yatsunsa biyu. Riƙe bakin ta yi tare da sakin ɗan marayan kuka. A'a auta, wa ya taɓa min ke kuma? Me ya faru? Suka tsinkayi muryar Ammi lokacin da take ƙoƙarin ƙarasowa wajensu. Jin muryar Ammi ya sanya shi saurin sakar mata hannu. Galla mata harara ya yi yana mai wucewa ciki. Ammi ta ce ta ƙaraso, kallonta ta yi kafin ta ce, "Ɗiyar albarka, wa ya taɓa min ke? Maza faɗi ko waye yanzu ya sha kashi." Shagwaɓewa fuskarta ta yi jin Ammi na daɗa shagwaɓarta. "Ammi, ba yayan mugu ba ne ya felle min baki, kin ga fa har da jini, saura ƙiris haƙorana na gaba su zubo." Ta ƙarashe da faɗin tana mai nuna mata bakin. "Kai kai kai, gaskiya yaya mugu ya yi rashin kyautatawa. Mu je ciki na same shi," Ammi ta ce tana mai miƙe hannunta zuwa cikin. Baba mai gadi yana hango dirar da ake yi, duk da bai jiyo me suke cewa ba, amma ya san tabbas ya mata wani abun. Dariya ya yana mai ƙara jinjina yarinyar da ta irin ta Ramlat. Su Rahama ne suka sauko ƙasa jin muryar Ammi na ƙwalawa Mamman kira. "Barka da zuwa Ammi," Saudat ta ce. "Yauwa barka dai, sannunku da gida," Ammi ta ce tana mai ci gaba da ƙwala masa kira. Shi kam gogon naka yana ji ya yi shiru, don ya san ba a kan komai take nemansa ba sai a kan waccan figigiyar yarinyar da ta gama haɗa ƙaryarrakinta ta faɗa mata. "Za ka sauko same ni ne babban kawai," Ammi ta ce. Kallon junansu su Saudat suka yi gami da taɓe baki. Lallai yarinyar nan, wato sharrin nata ya bar mu ya koma kan babban yaya. Cap cap kuwa kin ɗauko wa kanki aiki, Saudat ta ce a hankali. "Ammi, mu je ki huta mana, daga dawowarki za ki dakata wannan mara kunyar yarinyar," cewar Anty Ramlat da take ƙoƙarin amsar jakar hannun Ammi kamar wacce take jiran ƙiris a taɓo ta, ta fashe da kuka gami da faɗin, "Kin ji ko Ammi, wallahi daman tun da kika fita suke ta dukana gaba ɗayansu, su duka yi mini taron dangi suka yi," Ramlat ta faɗa tana goge ƙwalla da ta zubo mata. Cike da mamaki kalmominta suke kallonta. Ammi kuwa haɗe fuska ta yi kafin ta ce, "Wato taron dangi kuke yi wa ɗiyar tawa. Lalle ba shakka yanzu na tabbatar ko mutuwa na yi ba za ku iya riƙe mini ita ba, balle ko ku tare mata wani abun ko?" Anty Ramlat ce ta matso dab da ita Ammi take kafin ta ce, "Haba Ammi, me yasa za ki yarda da zancen wannan yarinyar? Ya kamata a ce tun da daɗewa kin gano ta da irin sharrin da take wa mutane. Me yasa za mu mata taron dangi a kan me Ammi? Ni dai na faɗa muku, duk randa wani ya kuma gigin dukar mini ita, wallahi sai ran shi ya ɓaci," Ammi ta ce Cike da faɗa. Bata kuma bi ta kansu ba, ta wuce part ɗinta wanda ya kasance a ƙasa. Mara mata baya ta yi don ta san muddin ta tsaya za su iya mata wani abun. Tana shigewa ɗakinta ta faɗa kan gadon Ammi tare da faɗin, "Wash Allahna! Wallahi yau na ci azabar yunwa." Kallonta Ammi ta yi tare da faɗin, "Ku ba na son na kuma jin kin ce haka, su fa 'yan uwanki ne, a kan me za su azabtar da ke? Ke ma fa ba kya jin magana Ramlatu." Turo baki ta yi kafin ta ce, "Allah Ammi, babu wanda na yi wa sharri fa, ba ki ga yadda suka kumbura min jiki ba." Shi kenan, ko ma dai menene kar na kuma ji, kin ji ko? Ki rage tsokanar nan. Gyaɗa mata kai ta yi alamar to. Yauwa ko ke fa, tashi ki haɗo mini ruwan tea ban da madara, Ammi ta ce mata. Miƙewa ta yi tare da ficewa daga ɗakin. Ammi kam girgiza kanta ta yi tana mai kuma mamakin yadda kullum Ramlat ke mayar da kanta baya tamkar ba ta girma. Lallai ba shakka da wuri zan aurar da ke ɗiyar nan, Ammi ta ce tana mai miƙewa tare da faɗawa bayi. Ramlatu kuwa na fita kai tsaye kicin ta nufa, tana shiga ta soma dube-duben abin da za ta haɗa wa Ammi tea da shi. Kaf lokar kicin ɗin ta hau bincike duk a domin neman kayan tea ɗin. Ya jima yana kallonta cikin zuciyarsa kuma tambayar kansa yake, me take nema kuma? Tamkar daga sama ta jiyo sautin muryar nasa na faɗin, "Uban me kike nema? Duk kika ga kika hargitsa wa mutane waje haka?" Ya tambaye ta yana mai matsowa kusa da ita. Jin muryarsa ya sanya ta fara rawar mazari. Ta san shi kenan ruhinta ya fara motsin tafiya daga jikinta. Kashe ta kawai zai yi. Dama, daman, daman, um. Gaba ɗaya ta rikice, ta kasa magana. Tsayawa ya sake yi daka mata kafin ya ce, "Tambayar ki nake yi ba wai inda inda na ce ki mini ba malama." Daman Ammi ce ta ce na haɗo mata tea, ta ce a hankali. "Shi ne kika bi kika hargitsa ma mutane kicin ɗin haka?" Ya tambaye ta cike da tsawa. Raba idanu ta soma yi, take hantar jikinta ta soma kaɗawa, ruwan hawaye ya cika idanuwanta. Ta hannayenta ta haɗe waje guda cikin firgici da tsoro ta soma faɗin. Durƙushewa ta yi kan gwiwowinta tare da haɗa hannayenta waje guda. Cikin rawar murya da rawar jiki ta soma faɗin, "Don Allah ka yi haƙuri, wallahi neman kayan haɗa shayi nake yi, shi ya sa fa ka ga haka." Ta ƙarasa kamar za ta yi kuka. Mamaki da al'ajabi kalaman nata ya shiga yi. Cikin haɗe fuska ya ce, "Yanzu kaf nan babu kayan haɗa shayi sai an birkito da loka an hargitsa kicin?" Ya tambaye ta. Wuƙi-wuƙi ta shiga yi tare da raba idanuwa kamar ka ce ƙyat ta zura a guje cikin rauni da karaya irin ta matsorata ta ce, "Wallahi duk na duba babu shi ya sa fa." Matsowa ya yi daf da ita kafin ya sanya hannunsa ya ɗauko robar da take saman lokar da take durƙushe wajen juya robar ya yi kafin ya ce, "Wannan ke ce ko? Sha sha sha. Karanto min abin da aka rubuta jiki." Hannunta na rawa ta sa tare da riƙe robar. Hantar jikinta ce ta murɗa tare da ba da wani sauti ƙululu cikin rawar murya ta ce, "Wallahi Allah ban kula ba. Kai ma ai ka san da na gani wallahi ba zan taɓa wajen ba. Oh Allah sarki, yaushe kika koma makauniya haka?" Ya tambaye ta haɗe da kafe ta da manyan idanuwansa. "Yauwa yaya Saudat, ai don Allah idona baya gani sosai da rana ko?" Don masu sauraron mu, sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing.
Ku danna mana liking da comment da alamar ƙararrawa, domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sauran littattafanmu a nan gaba. Mun gode.